Yanzu dai duniya ta koma intanet. Mafi akasari duk wani abin da mu mutane na wannan ƙarni, wannan zamani muke yi ya ta'allaka ne da intanet. Yanda muke karatu, yanda muke mu'amala, yanda muke zamantakewa, yanda muke yin zumunci, yanda muke kasuwanci, yanda muke yin ajiya, yanda muke saye da sayarwa. Virtually duk wani abu da muke yi a wannan zamani yanzu ya ta'allaka da intanet. Saboda haka ko kai yanzu da kake maganan nan ko nake maganan nan, akwai wani digital version of you da yake intanet, kuma za ka iya laifi, za a iya hukunta ka. Crime ma ya koma intanet, zamba ya koma intanet, riwa ya koma intanet, sana'a ya koma intanet. Kuma abar da take taka muhimmiyar rawa a cikin wannan al'amari ita ce waya. Wayan nan ta zama wata integral part of our life. Saboda haka duk wata sana'a da kake yi a yanzu, idan har wannan kuɗin da kake samu kashi 70% ba ta intanet yake shigowa ba, to gaskiya sana'arka ta tasamma ɓacewa. Amma kaga idan ka biye wa other people's content, ya kasance koyaushe kai kana intanet, sai dai ka dinga scroll, ka dinga scroll, kana kallon abin da wasu suka yi, to kwakwalwarka tana yin rijistar wannan abin da kake kallo ne kullum. Kuma idan kwakwalwar taka ta yi rijista, to kai abin da za ka dinga tunawa kenan, saboda shi ne abin da yake cikin kwakwalwarka. In ta yi wannan rijistar bad content ɗin da kake kallo, in mata suna rawa a TikTok ƙarfe 2n dare, kana wannan kallace kallacen, to kwakwalwarka tana yin rijistar ɗin wannan ne. Kuma duk lokacin da kake ƙoƙari ka yi amfani da ita kwakwalwa, lalubo abin da ka ajiye mata a cikin kwakwalwar za ta dubo. Ba za ta iya tuno komai ba sai dai wannan twerking ɗin, mata suna rawa a TikTok, sai wannan dancing ɗin da ka gani, sai dai wannan wasan barkwancin da ka gani. Saboda haka duk wani kuɗi yanzu a intanet yake, malala gashin tinkiya a intanet yake. Kuma intanet ɗin nan is enough for all of us. Akwai mutane guda biliyan 7 a duniyar nan, wanda idan da kowane minti ɗaya za a dinga hasko maka mutanen da suke cikin wannan duniya, sai an shekara 230 ba a ƙara maimaita kowane irin hoto ba. An intanet ɗin nan kuma ya yi unifying ɗin dukanmu. Saboda haka yadda Allah ya sa mana bambance-bambance a tsakaninmu, sana'a ta ba lallai ta zama sana'ar ka ba, sana'ar wani ba lallai ta zama sana'ar ka ba, amma mun samu wani abu shi mahaɗa wanda ake kiran shi intanet, wanda wata duniya ce da ta ƙunshi kowannen mu, kuma zai yi abin da zai ya gama rayuwarsa ya wuce a wannan waje. Amfanin da za ta yi maka, za ka fara ganewa kai wane ne, wani irin sana'a kake, wace irin mu'amala kake, me ka sani, kuma menene idan kana yin shi kana jin daɗi. Misali, duk abubuwan da kake yi, to za ka iya samun alheri da shi, za ka iya converting ɗin shi ya koma positive energy. Because idan muka koma karatunmu na baya wanda aka koya mana a primary da secondary, an ce mana energy can neither be created nor destroyed, but it can change from one form to another. Idan Allah ya sa kai masoyin bal ne, kana iya yin bal koyaushe, kana iya kallon bal koyaushe, you are using energy. How are you going to make use of wannan energy din naka ka converting ɗinsa ya zama positive energy a wajenka? Sai ka fara zama mai sai da jersey, ka dinga zuwa unguwa unguwa inda ka san ana zama a yi musun bal, kai kuma kana zuwa ka zauna a yi musun bal ɗin da kai. Kuma daga ƙarshe ka sayar musu da jersey, ka sayar musu da magazine, ka sayar musu da takalmin bal, ka sayar musu da safar bal, ka sayar musu da labaran bal ɗin ita kanta. Kai manhajarka, in za ka ɗauke shi going advance, kai manhajarka da za ka dinga sayar da labarai yadda ake siyo 'yan wasa, kai localizing ɗin shi, a dinga yin shi da Hausa. So maybe wannan will be a topic of another day, but duk sana'ar da kake, kowane iri, ko faci ko shi kowane iri, da mai ilimi da mara ilimi, duka za mu haɗa a intanet, kuma za mu samu alheri, za mu samu kuɗi. Malala gashin tinkiya akwai shi a intanet. Physical world da wuya ka iya samun malala gashin tinkiya, but a digital world akwai malala gashin tinkiya. Sannan ita wannan wayar, idan ka ɗauke ta a matsayar abaka kawai ta yin barkwanci, dai ka shiga ka dinga kallo, an baka a baya. Ba a wannan duniya ake ba. Ka yi ƙoƙari ka buɗe idonka and shine your Eyes. Ka tabbata cewa nobody is coming to help you. Ba wani wanda zai zo ya taimaka maka haka kawai kana nan ka zama ɗan Allah ba ka samu. No, you just have to wake up. Matasa, this era is for you. Making money, wato samun kuɗi a wannan duniyar, bai taɓa zama abu mai sauƙi ba a tarihin duniya irin yanzu. Saboda haka akwai kuɗi a intanet. Kai dai yi ƙoƙari ka san kai wace baiwa Allah ya baka, sai ka converting ɗin shi to monetize it. Kai ma kai existing in the world of digitalization. Thank you.